Ta kasance ta musamman kuma mai matuƙar tasiri. Yabo ga Allah da iyali. Da farko kuma mafi muhimmanci, ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama, wanda a cikin hikimarsa ya jarabe ni da waɗannan jarabawowi, sannan a ƙarshe ya dawo da ni a raye cikin nasara da ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum, ni ne Musa Usman Abba, wanda aka yi garkuwa da ni, aka jefa ni cikin matsanancin wahala da azaba, aka tsare ni a hannun 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai, wato 'yan bindiga, a ƙauyen Gidan Kano da ke ƙaramar hukumar Maradun, a kan hanyar Gusau zuwa Sokoto, a ranar Juma'a 20 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijira, wato 9 ga watan Janairu, shekara ta 2026. Alhamdulillahi, sanadiyar addu'o'inku, gudunmawa da goyon baya, kyakkyawar niyya, jajircewa, kulawa, jin ƙai da sadaukarwa marar gajiyawa, na samu ‘yanci, na sake haɗuwa da iyalina. Kuma a halin yanzu ina cikin ƙoshin lafiya. Saboda haka na ga ya zama wajibi in yaba kuma in nuna matuƙar godiyata ta musamman ga duk wanda ya bayar da gudunmawa ta kowace hanya wajen ceton rayuwata. Kun tsaya tsayin daka tare da ni da iyalina a ɗaya daga cikin mafi wahalar jarabawa a rayuwarmu, ba tare da la'akari da bambancin addini, yanki ko ƙabila ba. Haɗin kai da tausayi da kuka nuna ba za mu taɓa mantawa da su ba. Ko da yake ba zan iya ambatar sunayen kowa da kowa ba, ina da yaƙinin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya san kowannenku da gudunmawar da ya bayar. Allah ya saka muku da alheri mai yawa a duniya da lahira. Sai dai kuma a wannan lokaci mai muhimmanci, dole ne in yaba da wasu mutane da ƙungiyoyi waɗanda rawar da suka taka ta kasance ta musamman kuma mai matuƙar tasiri. Yabo ga Allah da iyali. Da farko kuma mafi muhimmanci, ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama, wanda a cikin hikimarsa ya jarabe ni da waɗannan jarabawowi, sannan a ƙarshe ya dawo da ni a raye cikin nasara da ƙoshin lafiya. Ina kuma yin jinjina ga mahaifiyata masoyiya, marigayiya Malama Fatima Yahaya, wacce abin takaici ta rasu a sanadiyar damuwa da tashin hankali da kuma hawan jini akan wannan mummunan lamari. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kanta da rahama, ya sanya ta cikin aljannar Firdausi. Ga ‘yan uwana, musamman babbar ‘yar uwarmu Maryam Usman, wadda ta sadaukar da rayuwarta, ta yi jarumta ta maza, ta kai kuɗin fansa na farko ga masu garkuwa da ni a lokacin da aka rasa wanda zai iya zuwa dabar, da kuma ‘yan uwana maza waɗanda suka ɗauki matakai masu wahala tare da jure suka mai tsanani a wannan lokaci mai ƙalubale. Ina miƙa godiyata daga zuciya. Sadaukarwar ku ta nuna ƙarfin danƙon zumuncin iyalinmu, kuma Allah kaɗai ne zai iya saka muku yadda ya kamata. Godiya ga abokai da masu taimako. Ina matuƙar godiya ga abokan karatuna, maƙwabta, abokai da abokan hulɗa. Musamman Bello Nasiru Belloti, Habibu Mustapha Mada, Amina Sidi, Halimatu da Zainab Bello Baura da sauransu, waɗanda suka ɗora a kan ƙoƙarin da iyalinmu suka yi. Suka fara shirye-shiryen tara kuɗaɗen da suka taka muhimmiyar rawa wajen cetona. Ina miƙa godiyata ta musamman ga gwaggona masoyiya Khadija Muhammad Anka, Abi da tawagarta masu sadaukarwa, waɗanda suka ci gaba da ƙoƙarin cetona a lokacin da wasu da dama suka sare, suka yanke ƙauna. Duk da cikas, ƙalubale da damuwar zuciya da kuka fuskanta, kun tsaya tsayin daka har sai da aka tabbatar da ‘yancina. Ina da bashin godiya a gare ku, kuma zan ci gaba da yi muku addu'a, ba zan taɓa mantawa da ku ba har abada. Ina kuma miƙa babbar godiya ga fitaccen gwarzo kuma jarumin Najeriya, wato The English Alhaji da tawagarsa, saboda ƙoƙarinsu na wayar da kan ƙasa baki ɗaya, fafutuka da tara kuɗaɗe domin cetona. Jarumtaka da jajircewar ku duk da barazana, tsoratarwa da takaici sun nuna kishin ƙasa na gaskiya, jin ƙai da haɗin kan ƙasa. Godiya ga masu bada gudunmawa da jama'a. Godiya ta mara iyaka zuwa ga duk wanda suka bayar da gudunmawa ta kuɗi da shawarwari wajen tara kuɗaɗe, tun daga wanda ya fara bayar da gudunmawa na farko, wato Alhaji Umar Hamman Yaji, har zuwa na ƙarshe, musamman Sadiq Son, Wiz Arab da Mr. Odobu Kiwi. Allah ya wadatar da ku da buƙatukan ku a rayuwa. Allah ya albarkaci iyalinku, aikinku da kasuwancinku. Ina kuma so in nuna godiyata ta musamman ga 'yar uwata ta jini, Dr. Fatima Usman, saboda ƙoƙarinta da sadaukarwarsa marasa iyaka ta fannoni daban-daban waɗanda ba zan iya ambato su a nan ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da shiryar da ke, ya kare ki, ya albarkace ki da dukkan iyalinmu. Godiya ga malaman addini da kafafen yaɗa labarai. Ina miƙa matuƙar godiyata ga malaman addini, Musulmi da Kirista, waɗanda suka nuna damuwa tare da yin addu'o'i domin kuɓutata da dawowata lafiya. Haka zalika ina yaba wa 'yan jarida da ƙungiyoyin kafafen yaɗa labarai kamar su Sahelian Times, RVN Abuja, Al-Makhluk TV, Daily Trust, African Independent Television, AIT, Freedom Radio, Kano, Vision Media Services, da sauran abokan hulɗa na kafafen yaɗa labarai da dandamalin sadarwa, 'yan social media, waɗanda sun yi yawan da ba zan iya ambato su gaba ɗaya ba. Rawar da kuka taka wajen wayar da kan jama'a da sanar da su halin da ake ciki ta kasance mai matuƙar muhimmanci. Na gode ya Allah, na gode 'yan Najeriya, na gode ga dukkan masu tausayi a faɗin duniya. Ina roƙon Allah ya kawo ƙarshen wannan ta'addanci, rashin tsaro da bala'o'i, ya dawo da zaman lafiya, kwanciyar hankali da amincin masu ɗorewa a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum, sai anjima. A lokacin da aka rasa wanda zai iya zuwa dabar, da kuma 'yan uwana maza waɗanda suka ɗauki matakai masu wahala tare da jure suka mai tsanani a wannan lokaci mai ƙalubale. Ina miƙa godiyata daga zuciya. Sadaukarwar ku ta nuna ƙarfin danƙon zumuncin iyalinmu, kuma Allah kaɗai ne zai iya saka muku yadda ya kamata. Godiya ga abokai da masu taimako. Ina matuƙar godiya ga abokan karatuna, maƙwabta, abokai da abokan hulɗa. Musamman Bello Nasiru Belloti, Habibu Mustapha Mada, Amina Sidi, Halimatu da Zainab Bello Baura da sauransu, waɗanda suka ɗora akan ƙoƙarin da iyalinmu suka yi. Suka fara shirye-shiryen tara kuɗaɗen da suka taka muhimmiyar rawa wajen cetona. Ina miƙa godiyata ta musamman ga gwaggona masoyiya Khadija Muhammad Anka, Abi da tawagarta masu sadaukarwa, waɗanda suka ci gaba da ƙoƙarin cetona a lokacin da wasu da dama suka sare, suka yanke ƙauna. Duk da cikas, ƙalubale da damuwar zuciya da kuka fuskanta, kun tsaya tsayin daka har sai da aka tabbatar da 'yancina. Ina da bashin godiya a gare ku, kuma zan ci gaba da yi muku addu'a, ba zan taɓa mantawa da ku ba har abada.